بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin karatunmu na littafin Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa na Alqadi Iyad. Muna littafi na farko, har yanzu muna fasli na biyar, wanda yake magana akan fi qasamihi ta'ala jaddahu ko lahu li tahaqquqi makanatihi indahu ko li tahqiqi makanatihi indahu. Mun yi magana akan abubuwan da Suratul Duha ta kunsa na nuni da girman matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An kawo abu na farko, na biyu, har zuwa na biyar. Za mu ambaci na ƙarshe wanda shine na shida da muka dakata a wannan lokacin. Yana cewa as-sadisu amarahu bi izhari ni'matihi alaihi wa shukri ma sharrafahu bihi bi nashrihi wa ishadati dhikrihi bi qawlihi ta'ala wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Fa inna min shukri ni'mati tahadduth biha wa hadha khasun lahu amun li ummatihi. Wato wannan ya ce abu na shida, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi umarni da ya bayyana ni'imomin Allah gare shi akan kansa, da kuma ya gode wa Allah akan abin da Allah ya fifita shi da shi ta hanyar ambaton Allah da yaɗa wannan abin da girmama ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda wannan duka yana fitowa cikin faɗin Allah wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Amma ni'imomin Ubangijinka da yayi maka to ka ambatar da su. Fa inna min shukrin ni'mati, kuma yana daga cikin alaman godiya ga ni'ima at-tahaddatha biha, ambatonta, ka ambaci ni'imar da Allah ya maka. Wa hadha khasun lahu, wannan ko da yake an ce ana magana da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, in muka lura a baya wasu za a ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ake magana shi, amma al'ummansa ake magana. A ko da yake malamai sun yi saɓani, ko wasu ce a ana magana da manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, wasu ce a ana magana da al'ummansa ne. Alam yajidka yatiman fa'awa wa jaraka dallan fahada, aka ce wa hada bika ummatan dallatan, ko kamar yadda wasu ka faɗi. To wa amma bi ni'mati rabbika a nan fahaddith, duk da an yi magana ne da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, amma dukkan al'ummansa. Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wata rana ya ga wani daga cikin sahabbansa irin alaman ƙazanta tare da shi, kan shi ba alaman gyara. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa Allah subhanahu wa ta'ala yana son idan ya yi wa bawa ni'ima ya ga alamar wannan ni'iman, watan bayi kenan su ga alamar wannan ni'iman a jikin bawa. Inna Allaha yuhibbu an yara athara ni'matihi ala abdihi. Saboda haka daga cikin abin da Allah yake so, faɗin ni'imar Allah gare ka, watan kar ka zama mai yawan complain. Abin da ake nufi, wato ba ana nufin kai ta alfahari kai ta, domin suna da abubuwa ne guda biyu a zahiri suna da kama, amma a haƙiƙa diddin juna, saɓanin juna 100%. Shi da kaji mutum na alfahari to ya zaci iyawansa ne ko ƙoƙarinsa ne ko samun kansa ne. Ina fatan mun fahimta. Da kaji mutum ya ce ni ke da kaza ko ina kaza ko na iya kaza, ko yana alfahari da iyaye ko kakanni ko dukiya ko kowane abu, to ya kalli abin akan kansa ne. Amma idan ya jingina ni'imar zuwa ga Allah, sai dai ya ce ina gode wa Allah akan ni'imar kaza. Ita kuma godiya ga Allah subhanahu wataala cikin ni'ima, wato tahadduth, at-tahaddus bi ni'matillahi subhanahu wataala, tana cikin yawan ambatan Allah da gode masa akan abu. Allah mun gode maka akan ni'imar lafiya, Allah mun gode maka akan ni'imar arziki, Allah mun gode maka akan ni'imar imani, Allah mun gode maka haka. Duk wata ni'ima da ka ambata ka haɗa ta da asalin da kullum muke faɗi. Ni'imomi kala biyu ne ko? Akwai minahur rububiyyati, akwai minahul uluhiyyati. Minahur rububiyya Allah subhanahu wataala yana ba bayi gaba ɗaya, kuma galiban ba a bambantawa tsakanin wane da wane cikin bayarwa.
Ko a ce saboda tsoron Allah shi ko saboda matsayinsa cikin tsoron Allah za a kuma sababin da duk bawa mai lafiya da yake mukallafi da yake Allah ya kaddara mashi wato amfana da wannan ni'ima, to Allah zai bashi ikon sa'ayi don isa zuwa ga wannan ni'ima. Abinci, lafiya, numfashi, makamanta waɗannan wanda suke suna nan manyan ni'imomi. Kuma kamar yadda muke faɗi, kullama jallat daqqat, duk lokacin da suka ƙara girma, duk lokacin da suka ƙara ɓuya, duk lokacin da suka ƙara girma, duk lokacin da suka ƙara ɓuya. To shi yasa ake son bawa ya riƙa bin waɗannan ni'imomin. Kamar yadda muke faɗi, in ba kawai faɗi na tare ba gaba ɗaya kawai da aka saba alhamdulillahi rabbil alamin a cikin sallah ko wajen sallah, a yaushe mutum nawa suke tsayawa su zauna da daddare su tuna ni'imomin Allah gare su a wannan ranar, su gode wa Allah akan waɗannan ni'imomin? Wato a nan ana magana ne akan saɓanin mutane masu yawan complain, wanda kullum sun fi kallon rayuwa ta baƙin fuska, kullum sun fi kallon abin da suka rasa, ba su da kaza, wane yana da shi, mu ba mu samu ba, mu duniya mun zo rakiya ne, mu me muka yi wa Allah ne ya hana mu, wal iyazu billah. Ire-iren waɗannan kalmomin na butulci ga tarin ni'imomin Allah subhanahu wata'ala wanda ya yi wa bawa, wanda yake mafi ƙarancin, wato aƙalla, ba mafi ƙaranci saboda ƙanƙanta ba, aƙalla ka gode wa Allah da ya saɓe ka ya sa ka cikin al'umman Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ka rasa komai, ya bar maka, ya baka imani wanda yake in ka tuna, in ka lura, zaka ga wannan ni'imar, domin ko gwargwadon yadda zaka iya ƙara auna ma'aunin ni'ima, gwargwadon yadda kake ganin kana buƙatansa a duka atsuwar ɗin rayuwanka. Komai da komai kana buƙatan shi a rayuwanka kafin lahazan mutuwanka ne. A lahazan mutuwanka abu ɗaya kake nema, abu ɗaya kake nema, ba wannan appointments ɗin ba, ba wannan gidajen ba, ba wannan motocin ba, ba wannan tarin arzikin kuɗaɗen da suke account ba, ba wannan connections ɗin ba, ba komai da komai duk ba su ba. Abu ɗaya kake nema a wannan lahazan shine ka cika kana mu'mini, ka cika kana da imani, ka cika kana cikin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To kuma wannan ni'ima ce da bawa yake neman ta a kowace lahaza a rayuwarsa, domin Allah mai iya ɗaukan sa ne a kowace lahaza. Ko to ka tuna wannan ni'ima, in ma baka tuna kowace ni'ima ba. Sannan in kana so ka ƙara gane girman ni'ima, ka tuna duk halin da kake ciki. Inda za ka ja layi akan kanka, sai ka fara ƙirga waɗanda ka sani, su wane ne suke fatan su sami kansu a inda kake yanzu, su wane ne kake hankoron ka kai inda suke. Da wahala ka gaba mafi yawa suna fatan su kawo inda kake ba ne. Kuma in aka gama wannan duka, sai ga da yawa daga wanda suke neman su kawo inda kake a wannan ni'imomin na duniya, sai ga sun fika kusanci da Allah. Rubba ash'atha akbar zi imraini madfu'in bil abwabi, ko law aqsama ala Allah la abarrahu. Sai ga sun fika matsayi a wajen Allah, ba ibada ka fi su ba, ba sallah ka fi su ba, biyayya ga Allah ka fi su ba, asali ka fi su ba, kawai ni'ima ce Allah ya zaɓe ka da ita, ya baka wannan ni'imar, ya ƙara maka akai, don su ma suna da wanda Allah ya ba su. Saboda haka daga cikin godiya ga ni'iman Allah subhanahu wataala na baki shine yawan ambatan Allah subhanahu wataala. Duk in ka tuna ni'iman, maimakon ka ji cewan ƙoƙarinka ne ka sami wannan, ka tuna cewa wannan baiwa ce ta Allah, ba wata dabararka, ba wata iyawanka, zaɓi ne kawai na Allah ya baka wannan. Ko na taɓa faɗin kissan nan kwanaki, kuma dai kowa ya santa, na wani mutum wanda ya zo airport, ko ya zo airport zai shiga jirgi, sai ya zame ya faɗi, ƙafansa ne ko hannu ya karye. Aka ɗauke shi aka kai shi asibiti. An je asibiti an ɗora abin da ya karye, hannun ko ƙafa. Ya dawo masauki yana cikin baƙin ciki, irin ya yi missing flight, ya yi missing alƙawurra, ya yi missing abubuwan da zai je yi. Yana shiga hotel room, yana buɗe TV, farkon abin da ya karo da shi shine jirgin da ya je shiga ya yi crashing, ya faɗi, duk na ciki sun mutu. Kaga a nan sai ya gane innal mihana fi tayyiha minahu, sai ya gane rubbama mana'aka fa a'taka.
Zai yiwu Allah subhanahu wataala ya zama ya hana ka a zahiri, amma a haƙiƙa baka yayi. Ko? Saboda haka bawa ya zama mai irin wannan godiyar. Duk abin halin da ka shiga, kai ƙoƙarin gano ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala, abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake nufin ka da shi na ni'ima da baiwar Allah da yake ciki. Malamai suna yawan faɗin ni'imomin Allah ga bawa a cikin saɓo, ko? Ni'imomi guda shidan nan ga bawa a cikin saɓo, suna cewa hadhihi ba'adu minahihi alayka fil ma'siya, fa kaifa bi minahihi alayka fil ta'a. Ko? Na farko, ya baka ikon aikata laifin. Domin da ya so, da ba zai barka ba ka aikata. Mutum ya je sata, sai CCTV ya kama shi, sai duk mutanen gida su fito. Ko da ba wuta, ya je zai ɗauki wani abu cikin duhu, sai a kawo wuta a idon kowa. Ko makamancin wannan dai, ko menene, Allah ya suturta shi, ya masa sutura, bismihi sattar, ya ba shi dama ya aikata. Sannan ya ba shi ƙarfi da lafiya a lokacin da yake aikatawa. Domin da Allah subhanahu wata'ala ya so, a lokacin da yake aikatawa sai ya ƙwace ni'imansa na ƙarfi da lafiya, sai mutumin ya zama shullat kuwahu, sai ya faɗa a nan. Ko? Sannan bayan ya aikata, Allah subhanahu wata'ala babbar ni'ima, bai ɗauki ran shi a wannan lokacin yana aikatawa ba, ya zama rayuwar shi ta ƙare da saɓon Allah. A'a, sai ya jinkirta masa. Ko? Ya jinkirta masa. Bayan ya jinkirta masa, sai ya masa ilhaman tuba, ya bashi, ya shiryar da shi zuwa ga neman gafara. Dan da Allah subhanahu wataala ya so, sai ya bar shi ya ta tambele, ya ƙi tuba. Amma Allah subhanahu wataala sai ya mashi ilhaman tuba. Da ya masa ilhaman tuban, Allah subhanahu wataala da karamcinsa kuma sai ya yafe laifin. To bai tsaya a yafewa ba, wannan duk akwai magana mai tsawo, amma da yake ba kan shi muke ba, kowanne a ƙarƙashinsa akwai magana. Bai tsaya a yafewa ba, in ya so kuma sai ya juya laifin ya mai da shi lada. Sai ya juya laifin ya mayar da shi lada. To wannan wace irin baiwa ce ta Allah subhanahu wataala a halin ma'asiya fa. To ina ga kuma a halin ta'a. Saboda haka yan uwa, mu ji tsoron Allah subhanahu wataala, mu gode wa Allah. To sannan kuma akwai at-tahaddus bin ni'mati a aikace. Allah subhanahu wataala ya baka arziki, ka tashi ka je umra, yana da kyau, Allah ya saka da alkhairi. Kai azumi alhamis, yana da kyau, Allah ya saka da alkhairi. Kai litini, yana da kyau, Allah ya bada lada. Amma godiyan wannan ni'imar na arziki shine ka ciyar dan Allah, ba kai azumi ba. Ka ciyar dan Allah, ka ba mai buƙata daga wannan abin da Allah ya baka, ka baiwa mabukata komin kankantansa. Kuma an ce arziki, yawancin mutane suna ɗauka kawai shikenan sai ka mallaki biliyoyi ko miliyoyi kafin a fara tasnifin ka cikin wanda Allah ya yi wa arziki zaka iya yi. Komin kankantan abin da Allah ya baka. Wata mata ta zo wajen Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, radiyallahu anha. Sai tana neman sadaka. Nana Aisha sai ba ta da wani abu sai ɗan dabino haka. Sai ta ɗauki wannan dabinon ta bata, ka lura, Nana Aisha dabinon kawai gare ta. Barce ni ma ba ni da abin da zan ci ba, ke haƙuri babu, ba ta yi fushi ba. Sai ta ɗauki dabinon, matan tana da ‘'ya'ya guda biyu a hannunta. Sai ta, mu lura matan, sai ta raba dabinon, ita kuma bata ci ba. Sai ta ba ɗanta, ‘'ya'yanta biyu, kowa ta ba shi rabi. Da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya dawo, Nana Aisha ta ba da labarin abin da ya faru. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan abin da matan ta yi ya shigar da ita aljanna. Wannan abin da ta aikata ya zama dalilin shiganta aljanna. Mu kula, ‘ya'yanta fa ta ciyar da ta haifa daga iyakan abin da aka bata, wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi, ala hubbihi, Daga iyakan abin da aka bata, amma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce wannan abin ya sa ta a aljanna. Saboda haka yan uwa, kada mu raina abin da za mu iya toshe ƙishirwa ko yunwan mai buƙata, komin ƙanƙantansa ka bayar. Wannan shine godiya ga Allah subhanahu wataala. Amma ka zauna kai ta alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi cikin tasbih 10, Allah ya ba da lada, amma zikiri kake yi. Godiyan arziki ciyarwa. Ina fatan mun fahimta. Godiyan arziki ciyarwa da abin da Allah ya yi maka, ba da fa'id, excess na bukatanka ga mai buƙata. Wannan shine ka gode da ni'imar Allah subhanahu wataala a aikace. Godiyan gaɓoɓi, rashin saɓa wa Allah subhanahu wataala da su. Allah ya baka gaɓoɓi don kai masa biyayya ne. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ko to rashin saɓa wa Allah da wannan gaɓoɓin da Allah ya baka shine godiya. So duka waɗannan su ne tahadduth. Shi kuma at-tahadduth ɗin nan ba kawai sai na halshe ba, at-tahadduth na baki, at-tahadduth na gaɓoɓi, at-tahadduth a aikace, ya zama aikinka da maƙal ɗinka da aikinka duka suna nuni ga godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala yi maka. Allah ya ganar da mu. Don haka a yawaita godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a cikin ni'imomi. Wannan bai hana kuma ya cire wala tansa nasibaka min ad-dunya. A bai cire ba. Ka sa tufafi mai kyau, ka shiga gida mai kyau, ka haka duk shi ma zai iya zama sashin godiya ga Allah subhanahu wataala, kamar yadda zai iya zama kuma sashin alfahari da nuna isa da sauransu. Amma matukan bai shiga cikin almubazzaranci ba, shi ma za a iya ɗaukan shi a cikin sashin wala tansa nasibaka min ad-dunya, cikin sashin qul man harrama zinatallahi. Na ala kulli halin, ka zama mai ambaton ni'iman da Allah subhanahu wataala ya maka, ka zama mai godiya, mai ambatawa, wato ba riya ba, ba wato ka riƙa jingina ni'iman zuwa ga ma'abucin. Duk lokacin da zaka ambaci wata ni'ima da ka samu, in dai zaka jingina ta zuwa ga ma'abucinta, to ka kuɓuta daga riya. In dai Allah ka ce ye maka, to shikenan, ka tuna wanda yayi, ka san wanda yayi, to alhamdulillah, ba ka ba riya in Allah ya yarda. Wa qala ta'ala wan najmi idha hawa, ila qawlihi ta'ala laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. To ga sunan dai, wannan ayoyi ne masu yawa ko da muka sani. Farkon wan najmi, wan najmi idha hawa, ma dalla sahibukum wa ma gawa, wa ma yantiqu anil hawa, in huwa illa wahyu yuha, allamahu shadidul quwa, dhu mirratin fastawa, wa huwa bil ufuqil a'la, thumma dana fatadalla, fa kana qaba qausaini aw adna, fa awha ila abdihi ma awha, ma kadhaba al fuadu ma ra'a, afatumarunahu ala ma yara, wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى. To dai wannan in za mu fassara su suna da tsawo, amma dama dai wato mahallu shahid din da za dai mu dan zazzo gare su, amma mahallu shahid din a cikin wan najmi idza hawa ɗin, wato Allah subhanahu wataala yana rantsuwa da tauraro a lokacin da yake fakuwa. Ko da yake malamai sun yi maganganu wannan ayoyin da surati wan najmi tluwan wa tafahami ko itluwan wa tafhami, ko wannan ayoyin sun yi maganganu, sun zo da ma'anona masu zurfi ƙwarai da gaske. Kowa yana da yanda yake fahimtar su gwargwadon abin da Allah ya buɗa masa na fahimta a cikin waɗannan ayoyi. Wato suna nuni ne zuwa ga girman matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da munajatin shi da Allah subhanahu wata'ala, da haɗuwansa da mala'ika Jibrilu, da suhubansa da mala'ika Jibrilu, da tafiyan shi ƙololuwan tuƙewa wajen da babu wani waje bayan wannan wajen, sallallahu alaihi wa sallam. Daga isansa ma dai inda ta'abiri ba zai iya faɗi ba. Wannan duk abin da za a faɗi ne da ta'abiri, akwai abin da kuma lafazi ba zai iya Ba a yi Allah bai halicci lafazi dan yi bayanin shi ba. Dan inda duk inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai duk kowa ya sani, da shikenan mun kure da tukewan inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai, to kuma wannan ba zai yiwu ba. Ka ɗauki abin ko a lamuran duniya, za a ga duk wanda ya fika da yawa ba za ka iya gane matsayinsa cikin ilimi ko cikin arziki ko cikin, in dai bambancin ya yi nisa, to ba za ka iya ganewa ba, sai dai ka bar abin. To balle kuma sayyidul awwalina wal akhirin. Wasu ma suka ce wan najmi ɗin nan, okay, ikhtalafa al-mufassirun fi qawlihi ta'ala wan najmi bi aqawil ma'rufa, minha an-najmu ala zahirihi wa minha al-Qur'an, wa an Ja'far ibn Muhammad annahu Muhammadun sallallahu alaihi wa sallam. وقال هو قلب محمد صلى الله عليه وسلم. وقد قيل في قوله تعالى والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن النجم هنا أيضا محمد صلى الله عليه وسلم. حكاه سليم. Wato ya ce malaman tafsiri sun yi saɓani da yawa cikin faɗin Allah subhanahu wataala wan najmi ɗin nan, menene wan najmi din? Saboda aka lura maganan ana yi cikin lamarin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam da tafiyansa wajen Allah, su shine ya tafi sama kololuwa har inda zai bacewa mai riska ko wane ne shi ko. To kila sai aka yi kinaya da yanda tauraro yake nisa mai haske, yake haskawa yana nisa har ya kai inda saboda ɗaukaka zai ɓacewa a ido. To saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine wannan wanda ya nisa da har sai da ya faku ga riskan kowane mai riska, ba riskan jiki ba, ba riskan jiki ba, riskan ma'ana. Duk da wannan ba yana nufin cewa ba bai yi mi'raji da jiki da ruhi ba, wato a nan ba muna magana ne ɗaukaka na zahiri na jiki da sauransu, abin ya wuce nan, ya wuce nan. Ba kuma ana nufin ɗaukaka ne na ruhi kaɗai ba, don inda na ruhi kaɗai ne wannan kuma kowa ma zai iya yi, ba mu'jiza a cikinsa. Kuma Allah subhanahu wataala ya ce subhanallazi asra bi abdihi, bi abdihi, ko kuma shine ya zama mafi girman mu'jiza da ya zama abin da ya rikita kan Larabawa a lokacin ya ruɗa su. Kaga inda ko a mafarki ne ko a da ruhi, ba abin da zai kawo wani rikicewa, ko domin kowannen mu ma zai iya tafiya komin nisan tafiya in dai da ruhi ne, ba wani abin mamaki ba ne. A minha an-najmu ala zahiri, wasu ka ce a nan ana nufin tauraro ne akan zahirinsa, wasu ka ce ana nufin alqur'ani ne. Wasu Ja'far ibn Muhammad kuma mun san dai da an ce Ja'far ibn Muhammad ana nufin Ja'far as-Sadiq alaihi salam, da Muhammadun al-Baqir, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, imam na shida na masu bin wato mazhaban Isna Ashariya. Wa qala huwa qalbu Muhammadin, ya ce ai zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake nufi da wannan najmu din. Shi qalbu ana ambatansa yana nufin abubuwa da yawa, ba dole duk in an ambace shi yana nufin wannan tsokan da take bugawa ba, take raba jini, ba dole ba. Zai iya nufin ita tsokan, zai iya nufin haƙiƙanin mutum, zai iya nufin ruhinsa, zai iya nufin sirrinsa, zai iya nufin akal ɗinsa ko? Yasa zaka ci can a Qur'ani Allah subhanahu wataala ya ce lahum qulubun la ya'qiluna, lahum qulubun la ya'qiluna. Sai aka ambaci zukata, aw ko afidatun la ya'qiluna. Ya ayan yake ne? Na qulubun la ya'qilun, kaga zukata aka ce, sai kuma aka ce ba su hankalta da su ko? Ula'ika kal an'ami bal hum adall. Ya ayan take ne? To daga baya. Laqad ra'a min ayati rabbil kubra. Wata okay, afwan. An Ja'far ibn Muhammad annahu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa qalbu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qila fi qawlihi ta'ala was sama'i wat tariq. Wato an faɗi a cikin faɗin Allah subhanahu wataala, Allah yana rantsuwa da sama da kuma abin da yake hudowa, wato yake ratso duhu ya haska shi kenan, ya fitar da shi daga duhu zuwa haske. Wa ma adraka ma tariq, Wa ya gaya maka menene wannan abin da yake ratso duhu ya mai da shi haske? Annajmu thaqib aka ce shi ma wannan annajmu thaqib ana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato shine wannan tauraron mai tsananin haske sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda yake kutso duhun jahilci da kafirci ya cika halitta da haske, ko ya kutsa duhun zuciya wanda ta cika da dalal da sarrai da duhu ya cika ta da haske. Annan najma aidan huwa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Anan ma tauraro anan ana nufin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. A ai haƙuri, za mu takaito haka nan, mu bar abin da ya rage na lokaci dan tambayoyi idan akwai. Allah ya taimake mu. Na'am, bismillah.
Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam.
Bayani na
Na'am.
Ƙarin bayani ne ga wasu mutane akan jagorancin wani limaminsu, yana da aƙidan kaman 'yan ƙur'aniyun. To abin ya zame musu gadon gado a garin, yana jagorantar su akan wannan aƙidan da kuma abin da yake na ra'ayinsa yana gabatar musu. To wai yaya za su yi da shi, ko kuma ya ibadansu yake?
To, an yi tambaya akan wai masu aƙidan ƙur'aniyun, wani limami ne yana jagorantar mutane akan aƙidan ƙur'aniyun. To, abinda malamai suka faɗi a imma da dama, kamar al'imamu Shafi'i a cikin al'um ya faɗi cewa al'umman musulmi gaba ɗaya, gaba ɗayansu, ko ya ce bai san malamai guda biyu ba wanda suka yi saɓani a kan cewa sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam hujja ce kuma wajibi ne a aiki da ita. Bai san malamai guda biyu da suka yi saɓani akan cewan sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a wajibi ne a yi aiki da shi da ita ba. A wani malami ma mawallafin al-ihkam min usulil ahkam yana cewa musulmai biyu ma, ba wai malamai ba, musulmai biyu ma ba su taɓa saɓani akan cewan dole ne a yi aiki, watan sunna ita ce ƙarinul ƙur'ani kuma dole a yi aiki da ita ba. Saboda haka cewa mutum ya ce shi ƙur'ani kaɗai zai aiki da shi, ba zai aiki da sunna ba, to wannan ƙararrama ƙaryata ƙur'ani ne, ƙararra ƙaryata ƙur'ani ne. A ga nan yanzu nan mun karanta a suratul Najm, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. A anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilayhi, litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilayhi. Saboda haka dole ne aiki da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma idan mutum ya zama shi yana da wasu ma'aunai da yake auna sunna, bai yarda da ingancin wasu hadisai ba saboda kila nashi ma'aunan da dalilansa, to wannan ba za a kafirta shi ba. Ba za a kafirta shi ba, illa dai kamar wani da al'imamu Shafi'i ya faɗa, to za a cire shi daga cikin malamai kenan. Kila wato in na ce a duk a'imma kowa akwai hadisan da bai yarda da su, kowane malami ba za ka rasa hadisan da wani yana ganin su ingantattu, shi yana gani ba ingantattu ba. Ba wannan malamin da babu irin wannan hadisan. Amma mu gaba ɗaya mutum ya inkarin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da cewa asali ne a cikin shari'a, to wannan gaskiya inkarin ma'lumun min ad-din bid darura, inkarin ma ajma'at alaihi al-umma ne, wal iyazu billah. Wannan kuma an san matsayinsa. To amma ni abin da yasa amsar za ta yi min wahala, kaman tambaya ne kai akan mas'alatul ayn, wato wani abu da ya faru. To ban cika san amsa tambaya akan wani abu da ya riga ya faru ba.
Wannan na fi son a je a sami alkali ko a sami shugaban al'umman wajen ko kaza, sai su duba duka mulabasat, sai su yi fatawa gwargwadon wannan waƙe. Amma ni na baka general amsa akan wato wajabcin riko da sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam da rashin yuyuwa da ijma'in malamai gaba ɗaya akan cewan ba zai yuyu a sami saɓani a tsakanin malamai ko musulmai biyu ba ma akan cewan sunna wajibi ne a yi riko da ita ba. Allah ya taimake mu.
Assalamu alaikum. Akramakallah. Mutum ne yake aiki kaman as
Mutum ne yake aiki?
Eh, kaman seller representative haka.
Sales representative.
Yes. Irin idan Idan abin da ya sayar haka a ƙarshen wata, sai kamfanin ya bashi kaman commission haka.
Na?
To abin da aka bashi idan ya kai zakka, ya kai nisabin zakka, sai ya fitar mashi da zakka. So duk wata haka yake, duk wata haka yake. To sai wannan ya jawo mishi irin demands daga mutane haka, maƙwabta, irin waɗanda yake baiwa. To sai yake cewa sai ya rage, ya ce okay, yanzu in ya fitar da zakka misali miliyan 1, ya ce okay, bari ya bada yanzu 500, wannan kuma ya san gobe tabbas akwai waɗanda za su zo su kuma su yi da irin waɗannan demands ɗin. Shi ne yake muke tambaya menene kamar ko yana da shari'a, backing na shari'a a haka, ko kuma a'a, kawai ya bayar lokacin da
To ai na daidai wannan ba zakka bane, ihsani ne kawai ko? Babin kyautatawa ne. Babin sadaka ne, tunda zakka ai yana da sharuɗa ko? Na haulul haul da sauransu.
Yana ji.
Dukiya sai bayan shekara mutum zai fitar, yana da lokacin da yake fitarwa bayan shekara ta kewayo da sauran makamantan wannan ko? Ko a'a, idan na hatsi ne bayan girbi ko? To kaga shi wannan a babin sadaka ne za a ɗauke shi. Shi kuma tunda babin sadaka ne, ya zai duba maslaha ne, menene ya fi zama maslaha na mutanen da zai ba ɗin, sai ba su akan wannan ka'ida. Allah ya saka masa da alkhairi. Sosai sosai, duk hanyar da ya ga cewa shi zai fi amfani, babu laifi ya bi wannan hanyar. Na.
Assalamu alaikum. Ana ji na? Assalamu alaikum.
Alaikum.
Kaukallahu. Abubuwa biyu ne. Ɗaya ya shawara ce, ta biyun tambaya. Shawarar ita ce, ni mutumin ƙauye ne. Karatun zan rinƙa jin wani sound na biyowa ta baya, echo. So ba na ji sosai.
Subhanallah.
Ban sani ba ko kowa ma yana samun wannan yanayi. Eh, karatun da ƙyar ake ji in ana nan, amma in kana waje, in daga waje kake zaka ji karatu garau. To wasu mu kuma muna da masu ɗan ƴan larura haka, sannan kuma zaka ji karatun yana echoing. So shi ne nake ba da shawara, tunda ku ne shugabannin masallaci, karatu ne mai muhimmancin da ya kamata a ce a ɗan samu wasu loudspeakers a nan wanda za a yi dedicating, ya zamanto duk wanda ke son jin karatu ya zauna nan zai ji. Dan ko a yanzu in ba na kalli bakin malam ba, sai na kalli bakin malam nake fahimtar me ke fitowa daga bakinsa. Ban sani ba ko shawaran ma dai ana haka abin yake. Dan Allah so muna ba da shawara saboda mu fi fahimtar karatun, a ɗan duba abin da ya dace a yi wanda zai zamanto in an tada karatu echo ɗin ba zai zamanto ya hana mutane ji ba, ko da a dedicating loudspeakers ɗin da kawai nan shashin za su abin nan. Ita ce shawarar kenan. Ta biyu, a na ji malam wajen fassara wanda jam'u iza hawa ya yi bayanin cewa malamai, malaman tafsiri sun ba da ma'anoni daban-daban daban-daban daban. Ina so in sani idan Alƙadi Iyalul Maliki ne ya faɗi wannan, ina so ne in san malaman tafsiri sanannu wanda suka zo kafin shi. So nake in ɗan fahimtu daga malaman tafsirin da idan Alƙadi Iyalul Maliki ya ce malaman tafsiri, kamar suwa yake nufi, saboda in san su. Ita ce tambaya ta biyu.
To alhamdulillah. Malam ya ba da shawara ne, ɗaya kuma tambaya ce. Shawararsa kan technical challenges da masallaci ake fuskanta Na echo. To, yake ni ba injiniya ba ne dai, kuma ba ni da alaƙa da wannan janibin a cikin masallaci, bai shafi aikina ba. Amma ni kaina na taɓa jagorantan a samar da wani public address system mai wani tsari daban shekara 8 da suka wuce. ‘Yan uwa da suke tare da ni a makaranta muke karatu da su sun haɗa kuɗi mai yawa, sun sayo, zaton cewan za a iya magance wannan matsalan, bai magance ba. A wanda ya haɗa wannan sabon system ɗin da yanzu muke amfani da shi, ina san shi ne aikin shi na ƙarshe kafin komawansa ga Allah. Saboda wannan damuwa ya ware kuɗi masu tarin yawa, ban san nawa ba, amma dai kila ka neme su a irin dala 100,000 ko fiye da haka. Ya canza gaba ɗaya public address system na masallaci. Ya ɗauko kamfani a ƙasan Larabawa ko ƙasan Musulunci, ɗaya daga cikin kamfanoni mafi shahara a tsara public address system, waɗanda suke handling public address system na Arafa da Mina. Kaga ana zaton cewa dai daga su, to kila sai dai na cikin harami kuma a duk duniya, da mafi yawan manyan ɗakunan taro da wuraren taro. Sun turo injiniyoyinsu daga ƙasar Larabawan, daga Makka, sun zo da duk na'urorin, an sayo su daga Turai, an zo an shirya, an yi mounting. Su ne waɗannan yanzu kuma da har yanzu ake samun wannan matsala. Wallahi ban san daga ina ba ne, ban san daga ina ba ne, amma na faɗa maka kaɗan daga cikin ƙoƙarin da aka yi domin a magance wannan matsalar. Kuma dalilin wannan abin da ka faɗa, dalilin da ya sa kenan aka yi wannan. To abin da ake faɗi galiban, duk da yanzu na san inda injiniyoyi a nan wajen za su yi ƙoƙarin su haɓɓa su kuskurantar da ni, amma suna buƙatan su bi wahalan da aka yi kafin su ce daidai ne ko ba daidai ba ne. Ana faɗin cewa yanayin ginin masallacin tun farko akwai wani wato tsari da aka yi masa da yake haifar da wannan kuskuren. Kaman air conditioning system ne da za a ga masallaci har masallaci amma ba mu da shi. Allah kaɗai ya san efforts da aka yi da dirasat da a'mal kan ya za a yi. To amma saboda yanayin tsarin da aka gina masallacin, to shi yake ta wahalarwa akan ya za a magance wannan matsalar. Amma dai Allah ya yarda zan tuntuɓi, domin lokacin da waɗannan injiniyoyi suka zo sun yi ƙoƙari, kuma ƙoƙarinsu ya haifar da ɗa mai ido. Wato a daidai lokacin da suka zo ɗin an ɗan sami improvement. To amma ka san gadgets ɗin suna da wuyan sha'ani. To ban sani ba shin an sami ɗan wani wasu technical matsaloli ne ko menene, ban sani ba. Loudspeakers ɗin suna yi ba su yi, dan da duk a sani na akwai su, ga su nan suna yi ba su yi, duka ban san wannan ba gaskiya. Kuma ba ban sani ba ne don sakaci, don bai shafe ni ba ne. A tambayar da kai, shin Alƙadi Iyad, Alƙadi Iyad ya faɗa. Alƙadi Iyad idan ya ce al-mufassirun, ba shakka yana nufin malamai masana tafsiri. Amma waɗanne? To ba za ka iya yankewa ba, lallai da malaman tafsiri da suka rigaye shi. Ko da yake kusan dukkan tafsiran da muke da su yanzu shahararru da ka sani, to mawallafansu sun zo bayan Alƙadi Iyad. Amma kafin shi akwai misali, in ka ɗauko al'imamu Tabari, wanda shine shugaban mufassirun, ya zo kafin Alƙadi Iyad da kusan shekara 300 ko fiye da shekara 300. Saboda ba mamaki da shi da wasunsa da dama waɗanda suka shahara a cikin tabi'ai da tabi'u tabi'in da wanda suka zo bayansu, wanda suka shahara a matsayin masu fassara ayoyin Alkur'ani, ko da ba su wallafa littafai da sunan littafin tafsiri ba, masana wannan fannin, to zai yi su yake nufi idan ya faɗi wannan. So shine ya faɗa, kuma har ya ambaci, ai kaga wasu, ya ambaci Sulami, ya ambaci Ja'far ibn Muhammad a cikin wannan bayanin, wata masu kauli kauli da ya ambata yanzu a cikin nan. Wallahu a'lam. Na.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Muna sa ɗan ƙara bayani a cikin bambanci tsakanin shama'il, khasa'is da fada'il, ina ji na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a yanda malamai suke amfani da su a cikin abubuwan da suka wallafa da ya shafi wannan ɗin. Shukran.
To, ya ce yana son a ƙara bayani a cikin bambancin shama'il da khasa'is da fada'il. To, malamai suna amfani da duka waɗannan lafazin guda uku. Idan aka ce fada'il, wato ana nufin abubuwa na falala da Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da su, wanda suke suna nuni da ko dai fifikonsa akan halitta ko kuma fifikonsa akan al'ummansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A khasa'is, wato abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓance manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da su daga sauran mutane, abubuwan da Allah ya keɓance shi da su, sawa'un na cikin halitta ko na cikin halaye ko na cikin zamantakewa. Shama'il wato ana amfani da shi akan dukkan abin da ya shafi wato manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da girman darajansa, domin shi shama'il bambancin shi da khasa'is zai iya nuni zuwa ga ɗaukakan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ne, musamman cikin halayensa da cikin halittansa. Idan an ce manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam mai gaskiya ne, kaga wannan min shama'ilihi sallallahu alaihi wa sallam, amma laysa min khasa'isihi. Zai a sami wani mai gaskiya, manzan Allah amin ne, min shama'ilihi sallallahu alaihi wa sallam, amma ba dole min khasa'isihi ba, sai dai yafi kowa sallallahu alaihi wa sallam. Yawanci masu talifi suna haɗa duka waɗannan, sai su kira su ash-shama'il, sai su wallafa littafi da sunan ash-shama'il na manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, wato lokacin da suke son su yi magana akan abubuwan da ya fifita manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ko ya keɓance shi daga sauran mutane. Wallahu a'lam. Gashi anan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akwai dan uwa da yake bibiya ya tambaya, wai a tambaya muku, a tambaye mishi.
Sai ka ɗaga murya, ba na ji.
Na'am, akwai dan uwa da yake bibiya ya ce yana son a yi tambaya, wai me yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake rantsuwa while shi akan kansa ya abin da ya faɗa ya isa dole kowa ya karɓa, to rantsuwan. Sai tambaya ta biyu.
A da Allah ka haƙura da wannan ɗin kawai.
Na'am.
Amma ba komai, ka tambaya, ka tambaya ta biyu.
Tambayoyin duka nashi ne.
Bismillah.
Wai bayan halittu da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cewar a ruwa, mutane da aljanu da aka lissafa da mala'iku, shin a cikin wasu duniyoyin akwai wasu halittun ne da suke iya communicating kamar yadda sauran halittun da aka faɗa suke? Kamar ya yi la'akari da cewar wai ana ta tura wasu bidiyo ne na cewar wai akwai wasu halittu alliance.
To, waɗannan tambayoyin, me yasa Allah subhanahu wataala yake rantsuwa? Wannan uslubi ne kawai na magana don tabbatar da zance, ƙara takidi akan magana, tabbatar da magana. Shi kuma wannan uslubi ne na harshen Larabci, baya nufin cewan idan ba a yi wanda aka yi rantsuwan ya fi wanda ba a yi rantsuwan ba tabbatarwa a cikin maganan Allah subhanahu wataala. Uslubi ne na magana kawai, wato uslubi, an san uslubi ko? Uslubi ne na magana. Wata magana za ta zo tare da takidi don nuna muhimmancin ita wannan abin da ake magana a kanta gare ku ku bayi, amma ba wai daga wajen Allah dan wannan ne zai sa a yadda ko wannan zai sa a fi yadda ba. Babu fifiko a cikin zancen Allah in an jingina shi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Amma gare mu mu bayi, to akwai magana da za a yi mana domin ƙara tabbatar da magana. Akwai wasu halittu a wasu duniyoyi da sauransu, ban sani ba, ban sani ba, kuma Allah bai ɗaura min sai na sani ba. Baya cikin abin da Allah ya ta'abbadu ni bihi, ya umarce ni in bauta masa da shi, ko ya umarce ni da in sani.
So kawai ban sani ba shine amsa mafi kyau. Duk abin da za a faɗi kawai rajman bil ghaib. Allah ya taimake mu.
Assalamu alaikum warahmatullah. Maulana, akwai tambaya da ta zo a wai dangane da hadisin nan na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake zuwa misali da safe ya gaida iyalansa. So wai wannan yana nufin haƙƙi ne na su iyalan, ya wannan ake kallon shi? Sannan kuma kamar yanayin dafa abinci da mata ke yi wa mazajensu, shin wannan haƙƙi ne ko ihsani?
To ina ganin lokacin sallah ya riga yayi, lokacin kiran sallah ya yi. Za mu amsa a gurguje kawai, amma in Allah ya yarda za mu bar shi da ko ranar Asabar a ƙara faɗaɗawa. A gaida iyali ya danganta da yanayin wajen zamansu. A zuwa a gaida iyali karamci ne, kyautatawa ne, musamman ana zaune wuri ɗaya, illa yana da ladubbansa, wato ƙila ba za a isdalu sitar ba, ba za a ci komai ba, ba za a haka, wato ba dai za a yi wani abu wanda zai zama shiga haƙƙin iyalin da ake tare da ita ba. So kyautatawa ne. A tambaya na biyu ne?
Yanayin dafa abinci.
Dafa abinci. Wallahi ba na son amsa wannan tambaya. Ba na son amsa shi. Akwai a kasan a Larabci akwai a ƙa'idojin shari'a ko wani abu da ake ce ma al'ada a bar tabbatarwa ce. Wannan asali ne a cikin asalola, wato akwai ƙa'idoji da ake kiransu alƙawa'id alfiqhiyya. Ɗaya daga cikin wannan ƙa'idojin shine wannan. Saboda haka akwai abin da ba a cika binciken hukuncinsa a ƙur'ani ko sunna, ana amfani da hukuncinsa, wato duk abin da ya shafi mu'amala. Mu'amala, ka ji ni, ya yi tambaya ne, ku bar shi don Allah ya ji, ko da yake da yau tambayar ba tasa ba ce. Duk abin da ya shafi mu'amala, to al'ada na da ƙarfi a cikin hukunce-hukuncensa, musamman mu'amalan zamantakewan aure. An fahimta? So ni ba zan so in ka bani lokaci kuma daga baya kila in dan faɗaɗa kaɗan akan wannan, domin baya daga cikin hikima kawai in ce a'a, ba haƙƙi ne na namiji mace ta dafa masa abinci ba, in shiru daidai nan. Ina fatan ka gane, baya daga cikin hikima ko kaɗan, ba kuma ma daidai ba ne wannan amsar. So amma kuma ba daidai ba ne cewa kuma dolenta ta dafa masa abinci. So matsala ce da tana da alaƙa da, wato a taƙaice ina son faɗa mana wani abu. Zamantakewan aure ba yana ginuwa akan haƙƙina haƙƙinsa ba ne, yana ginuwa akan taimakekeniya. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Ta'awun, me ta'awun? Cooperation. Kyautata mu'amala tsakanin juna. Ba haƙƙina ne sai ta yi mun, haƙƙina ne sai ya yi mun ba. Ba shari'a ba ce. Shi yasa jiya muke magana da wasu akan wannan matsala. Na ce masu ba na cikin masu goyon bayan warware matsalolin aure a kotu. Saboda shi kotu galiban ana zuwa ne domin wane na da gaskiya, wane bai da gaskiya. Saboda haka za ka yi winning case amma ba za ka yi winning heart ba a kotu. Za ka fito a matsayin cewa ok, ni ne mai gaskiya, ni ne na nasara, kana murna, ko ni ne ban nasara ba, kana bakin ciki, amma kuma an raba waɗannan wanda suka yi shari'a, an raba zukatansu. So ba ƙaramin hikima ba ne ɗakin sulhu da kotuna na shari'ar musulunci suka ƙirƙira ya zama mafi yawan ƙabaya da suka shafi zamantakewan aure ana tattauna su a irin wannan ɗakunan na sulhu ne, domin a sami sulhu. Shi amfanin sulhu ba ana yi ne don a ce wane kai ne da gaskiya, wane kai ke ce mara gaskiya ba. Ana yi ne domin a sami fahimtar juna. Akwai abubuwa da ake ta tattaunawa a saha kwanan nan kan maganan haƙƙin mata kaza da sauransu. Wallahi akwai mubalaga cikin yanda muke fahimtar abubuwa. Namiji sai ka ce ya zama wani dodo, ko ya zama wani bagut, dole mace ta masa. Me kawo maganan wani dole da sauransu da me a zamantakewan aure? Magana ce ta Ulfa, ta ishra, ta mawadda, ta soyayya, ta wato kyakkyawan mu'amala da juna. So ba matsala ce ta haƙƙina haƙƙin shi, da kaji ana haƙƙina haƙƙin shi, zukatar ba su haɗu ba ai. Ina fatan an fahimce ni. In Allah ya yarda zan sami lokaci ko ranar Asabar ko wata rana akan duka tambayoyin naka guda biyu a ɗan faɗaɗa su fiye da haka, amma ban so in amsa su da eh haƙƙinsa ne ko eh haƙƙinta ne. Wannan ba abu ne wanda yake da waje sosai. Mala'il a'la ila yawmiddin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.